Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato Jakadiya TV. Jakadiya TV tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kano da haka zalika wajen masana'antar Kano da labarin abin da ya shafi ƙasar mu. Yau muna ɗauke da labari ne a dangane da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayin da ya fito ya wani babban furici a dangane da 'yan Boko Haram da kuma 'yan ta'adda waɗanda suke damun wannan ƙasa. Ya fito ya yi lafazi ne da cewa babu shakka yanzu ne aka ɗaura ɗan yaƙi da su. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin, mu je cikin abin da yake faɗa ɗin tsindin domin kuma ku ji wa kunnen ku, to ku fara danna mana ƙararrawar sanarwa gami da subscribers, wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa matuƙa da gaske wajen ganin cewa mun ƙara kawo muku wasu sababbin labarurrukan namu. Babu shakka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ya yi babban lafazi a dangane da 'yan ta'adda waɗanda suke sun addabi wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Duba da ganin cewa babu shakka wannan lamari ne wanda ya yi tsauri yayin da ake ganin abu kamar da wasa, amma har ya ƙara kasancewa gasken gaske yayin da abin ya girma yanzu ya kai makura, yayin da renin nasu ya kai reni. To Muhammadu Buhari ya ce to babu shakka fa ja da baya ba wai tsoro ba ne, kuma dama ba wai an ja masu da baya ba ne, ana nan ana shirye-shiryen yaƙar su. To amma fa yanzu abun ya kai kamari duba da yanayin yanda suke cin karensu ba babbaka a cikin wannan ƙasa ta mai albarka, wato ta Najeriya. Babu shakka wannan ƙasa ba wai dandalin 'yan ta'adda ba ne, dandalin ƙasa ce mai albarka, dandalin ƙasa mai ma'adanan ƙasa, mai kuma tarin ɗimbin albarka amma Afirka gabaki ɗaya. Babu shakka waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi ƙasa Najeriya sai sun gane kuskurensu, kuma sai sun gane da wa suke yi, domin kuwa dama can mu ai muna shirye da ganin cewa mun yaƙe su, to amma kuma sun daɗa ingiza mu, kuma ba wai ƙarfinmu suka fi ba, komai za mu iya yi a kansu don ganin cewa sun ja da baya. Domin kuwa wannan ƙasa tamu mai fa inganci ce, bai kamata a ɓata ta ba. Wannan ƙasa tamu tana da albarka kamar yadda na gaya muku a baya, bai dace kuma a ce za ta zama dandalin waɗanda suke son su ɓata ta ba. Mu ba za mu lamunta ba a matsayinmu na manya kuma masu faɗa a ji, yayin da na kasance babban shugaba dole zan kasance mai adalci a gare ku. To babu shakka waɗannan 'yan ta'adda za su gane kuransu, kuma sai sun gane kuskurensu da duk irin abubuwan da suke yi, kuma sai sun gane cewa shayi ruwa ne. Mu zuba mu gani mu ko su wane ne zai ci nasara. Biyo bayan wannan magana ta shugaba Muhammadu Buhari, waɗansu suka fito suna cece kuce a dangane da wannan magana ta Muhammadu Buhari, duba da cewa wai tun da bai san ana aikata wannan laifi ba sai yanzu da tenuwarsa ta zo ƙarshe, sannan ya gane cewa lallai ana gallazawa talakawa ko kuma ana cutar mu. Wato 'yan ƙasar Najeriya ba su san ciwon kansu ba kenan. Wannan yanayin magana tana fitowa daga bakin waɗanda suka ji wannan magana ta Muhammadu Buhari. To amma babu shakka Muhammadu Buhari ya daɗa ankara kuma ya ce ya ɗaura ɗamarar yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda. Duba da haka ya kamata a yi mai adalci, shine muka kawo maganar wajen kuma sauraron mu na yau da kullum. Shin me za ku iya cewa a dangane da wannan al'amari da Muhammadu Buhari ya fito ya ɗau alwashi don ganin cewa zai ida dukkanin wani aiki nashi na ganin cewa ya ga bayan 'yan ta'adda na wannan ƙasa, domin kuwa sun addaba wannan ƙasar? To ku me za ku iya cewa masu sauraron mu na yau da kullum? Muna jiran ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai albarka, wato Jakadiyar Arewa TV. Mun gode.